To, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To, za mu so mu ji suna da kuma gari da kuma sana'a.
To, suna Ibrahim Ilyasu Barawa, yankin Shekar Gabi. Kuma sana'a noma da kiwo shine, bamu da wata sana'a da tafi wannan. Ko da za mu yi kasuwanci, sai mun samu noman da kiwo ya inganta sannan. To yanzu noman nan an gurgutar da shi saboda babu abun yi. Ga dai shanu nan kana ganin ga turakunsu nan wurin. An zo an ɗauke mana su. Da ƙananan dabbobi da dabbobin da ke nan ƙanana sun kai 150. Amma dalilin aka zo a kori manyan nan suka ce sai sun dawo, don sai muka rarrage su. Wa'annan ma cikin kasada aka bar su. Allah ya taimaka, ga sanan muna ganin abun ya fara sauƙi, kamar an ce kamar sun tsira. Da garin nan kaf ɗin garin nan aka ce ka nemo kashin ɗan sanuwa, an saba maka aiki. To amma yanzu cikin ikon Allah da aka samu, ana ganin an samu sauƙi, wasu sun ɗan fara maida wa'anda suka kauda suka saida ba ɗaukar masu ba, sun dawo, sun riƙa dawowa da nasu, wasu kuma sun sau kuma.
Wato da rashin sanun ya sa kenan ba a iya samun makashin su kuma.
Ko kaɗan ba a samu, ko kamar ga ɗan sanuwa da idon kama ko ya ki babu ɗan garin kwata-kwata duk girman garin nan.
To duk ya aka yi da su?
Duk wa'anda ba ɗaukan ma ba sun saida. Kuma daga cikin kashi 10, kashi ɗaya ne ke ba ɗaukan ma ba, kashi 9 da an ɗauke. Da ƙananan da manyan duka.
Yanzu ya za ka kwatanta yawan dabbobinku a nan garin da yanzu da da?
A nan garin gaskiya da ko yanzu ɗan daga cikin kashi 10 ba a samun kashi guda. Yanzu wa'ancan awaki wanda ka tara ba ka ɗauki hotonsu, duk garin nan wannan gidan kawai ke da wannan bisashen. Akwai gidan da akuya ta kai 500, amma yanzu da tinkiya, amma yanzu baka samun ƙwara 15. Ko da na shiga gida. Wallahi duk an saida, wasu kuɗin ma sun lalace ma kawai kwata-kwata. Ga damana ta matso, muna ta faɗuwa gaban noman nan wallahi.
To don
Shi kawai abin nan.
me kuke ganin ya haddasa wannan abu?
Duk wannan rashin tsaron ya kawo haka nan.
To mu dai muna kira ga gwamnati da Allah da Annabi ta dubi tausayin talaka, ta taimaka ma talaka. Dan Allah da ta tausaya ma garin Barawa da kewayenta, da Allah da Annabi mu samu da Allah matsalar tsaron nan ta ƙare, da Allah da Annabi mu samu mai noma mai kiwo. Da Allah gwamnati ta taimaka mu ko ta halin ƙaƙa, da Allah ɗan taimaka mu, da Allah da Annabi mu ɗan samu da abin da za mu ɗan sai dabbobi wanda za a ce kowa ɗan samu, ko da yanzu aƙalla akasarar dabba, ƙaramar dabba sa na huɗa yanzu domin Allah san 200,000 bai ma huɗa. Domin Allah.
Yanzu kana nufin rashin wannan abun nan ɗin idan noma ya zo kenan ba zai yiwu ba.
Gaskiya noma ba zai yiwu ba. To ai ba ma noman ba, yanzu haka taki ba a ba da tallafin taki, gwamnati ba ta ba da tallafin taki. Rabon da a ba da tallafin taki gwamnati mu har ma mun ce mene ne gwamnati. Saboda wannan gwamnati domin Allah ba mu cewa eh, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ba taimaka ma talaka ba, kuma sai bala'i ke ta faruwa, kuma da an matsa sai a ce kullum ana ba da abin ganin nan taimako akan tsaro. To mu kuma domin Allah domin Annabi har ce aka Barawa za a kawo ma'aikata aje mu wanda ko da mu dai nan muna da daji, babban daji, duk lokacin da za su ɓullo to muna samun labarin inda suke ɓullowa. To amma gwamnati har gidan gwamnati an kai kuka, an kai ƙorafi, har yanzu mu dai ko ɗan banga Barawa ba a kawo aka aje ba. Domin Allah domin Annabi. Eh, wannan matsala babban matsala ce.
Ya kake gani idan aka ce matsalar rashin tsaro ta ƙarar da dabbobin da ke arewa?
To domin Allah matsalar tsaro ta ƙara dabbobin arewa duka. Saboda
Eh, me kake ganin zai faru idan har aka ce yanzu babu dabbobi a?
domin Allah duk abin da zai faru ya faru yanzu. Duk abin da zai faru ya faru yanzu. Saboda mene dama muna tunanin cewa ƙaramar dabba wannan ka kama, hidimar suna ta kama ka, ka saida ko kuma ka ɗauka ciki ka yanka ka yi ma ɗan ɗanka abun suna. To yanzu ba kowa ke da halin da zai saida ma, ko gona ce zaka saida yanzu ba kowa ke so ya saya ba ma. Saboda ba kuɗin. Mutane ba ta ma gona suke ba, burin su dai marece na yi huɗu na ba da ana ta haman buga waya a buga a ce ina suka hito, ina suka hito. Amma gwamnati ana gaya mata ta kasa ɗaukar mataki kan wannan al'amari. Da Allah da Annabi gwamnati ta taimaka mu ta tausaya ma talaka da Allah da Annabi.